Ya sake kira, ya ce ba Sheikh Yusuf mai wa'azi ba ne? Na ce ni ne. Ya ce to ni ne wane, ni ma mai wa'azi. Na ce to lafiya? Ya ce ka gane ni? Na ce na gane ka. Lafiya? Ya ce ina tambaya ne akan sallah da yadda ake ƙabliya da ba'adiyya da jabari da taƙadimi da ta'khiri cikinta. Sai na ce to ai ka tambayi malamai musulmi. A karmakallahu ya haka? Na ce jiya da asuba na ji kana wa'azi, duk ɗan ɗariƙar Tijaniya kafiri ne, ɗan Ƙadiriya kafiri ne, mushrikai ne, wanda duk ya bi su sallah bai da sallah. To kuma yaya musulmi mumini zai tambayi kafiri yadda zai gyara sallah? Ai akar makallahu, kai dai irin maganar da muke masallaci ba fa ita muke gida ba. Na ce to na samu wani iri, wallahi malam na yi ta mamaki, na yi ta mamaki. Akwai wani mutum babba ne, duk cikin ƙungiyar su ba mai fiƙihu irin shi, wanda ya karatu irin namu na ƙwaƙwaf ɗalari sai da ya haddace Ashmawi, ya haddace Iziya, ya haddace Risala, ya haddace, yana da rabin wato askari aka yi masa aure, amma ya kammala askari din ya zo ya mustasar ba ya haddace ba, amma wancan duk ya haddace. Sai ya shiga ƙungiya, da yake Allah ya sa masa son girma, da ya shiga ƙungiya duk ƙungiya ba irinsa. In suka tashi za su yi wani abu na kimin rimis, kun sa akwai kimin rimis na ƙungiya. Komi karatunka baka isa ka ce ka ai ba, don ba a samun ci gaba in an bi wannan. Abin da ake samun ci gaba, kun san ci gaban ƙungiya? Kuɗi. In kana da kuɗi ƙwarai ƙwarai kuma kana ba da taimako, sai a sa ka kana cikin shugabannin wa'azi, ba shugabannin malamai, majalisar malamai, ba wa'azi ba, malamai. Baka iya komi ba, amma tunda akwai kuɗi kai ne. Kuma in kuka je cikin ƙungiyar malaman, magana ka ake ɗauka, ba ruwansu da magana. In ka yi karatu kamar alhode-hode, na rantse da Allah ba ɗaukan magana ka ga ta mai kuɗi in dai ta saba ƙa'idar su ne. Sai ran nan mun haɗu, ƙungiyoyi za su zo su gabatar da wata muhadara. Kun san arkan haɗa 'yan ɗariƙa da 'yan wane ne da a haɗu wuri guda. Ana yi, shi ya san ni, na san shi, muna zaune wuri guda. Sai na ga za a kai ga ƙungiyarsu za ta yi wani abu kuma ba daidai ba ne. Sai na ga ya ɗauki buta, na ce tsaya sai kun gama mutanen ku. Ya ce a'a. Na ce wallahi sai kun gama, ban barin ka ka tashi ko mu hita tare. Sai ya ce mini wannan abin da za su yi ba daidai ba ne. Na ce ka hana su mana, ba malamin su kake ba? Sai ya ce ko na ce su bari ba su bari. Sai na sake shi ya tafi. Suka yi. Gobe ta yi aka sake wata muhadara, aka sake irin wannan, zai gudu. Na ce shin kai malam, wai in mutanen gaba su bin magana ka ka sani ba sani ba, ka rabu da su mana. Ya ce malam, in na bar su cikin su babu irina, in na koma cikin ku akwai irina miliyan 100, za a zama ba ruwan kowa da ni. Na ce to kuma gaskiya ne. To kun ga na gano. An gane ai ko? Cikin irin mu akwai irin shi miliyan 100, amma cikin irin su babu irin shi. Saboda haka ba zai bar su ba saboda ana wannan. To ba kaga halakakke ba ne? Kaga wannan yana ja ne zuwa ga aljanna, zuwa ga wuta yake ja. Duk wanda ya ce istighfari bai da kyau, salatin annabi bai da kyau, la ilaha illallah ba ta da kyau, to wannan ya gama yawo, ya tashi aiki. Wallahi ya saba da hanyar Allah da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka wannan magana ɗariƙa kenan mai izini, wanda za a baka izini da ofa ka dinga karanta ta kullum. Shi ma sai wani mutum ya ce ya za a ce dole ka ɗauki abin kullum? Na ce annabi ya ce. Annabi ya ce kullum. Na ce annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito, hadisi na 6330, wanda annabi alaihi salatu wasalam yake cewa a nasin hadisi yana farawa ne ɓangaren alif, yana cewa wanda duk ya yi niyya ta alheri to ya zartar da alheri ɗin. Man nazara an yuɗi illaha falyuɗihi wa man nazara an ya'si Allah fala ya'si. Wanda duk ya alwashi alkawari zai bi Allah ya bi Allah, wanda ya alwashi alkawari zai saba ma Allah kada ya saba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ɗora ma kanka yin nafila qabla zuhur raka'a biyu, ba'da zuhur raka'a biyu, qabla al-asr raka'a biyu, ba'da al-maghribi raka'a biyu ko huɗu ko shida, qabla al-isha'i raka'a biyu, ba'da al-isha'i raka'a biyu ko huɗu ko shida. Ka ɗora ma kanka, kana yi kana yi, ran nan ba wani dalili sai ka ji zuciyarka ta ce ai ba dole ne sai ka yi ba, kuma kana lafiya, baka yi ran nan ba, gobe baka yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da rayuwarka ƙara mutuwarka. Wallahi, saboda imanin ka zai dinga ragewa, yana yi baya baya, har ka zan baka da imanin gaba ɗaya. Ragewa aikin ƙwarai rage imani ne, Allah ya kiyaye mu. To don haka ina jan hankalin al'umma, ba ma lallashin kowa a sha'anin tafiyan mu. Ɗariƙa dai zuma ce wallahi, ba maɗi ba, ba a tallata. Abin ɗin kaji mai taba na cewa yaji, ila yana haɗawa da kanwa ko toka. Amma ina tabbata muku, duk wanda ke tallar zuma, fiyo zuma, wallahi tallahi ba zai fita ya tallarta ba, gida ake zuwa a sayi, maɗi ake talla. Saboda haka mu ɗariƙa tuba ne ga Allah, istighfari da salati ga annabi da la ilaha illallah. Kullum sai ka istighfari 230 na dole, kullum sai ka yi. Sai ka yi salatin annabi 262 kullum na dole ne. Sai ka yi la ilaha illallah 300 kullum na dole, banda wannan da muke na ba gaira ba sabar, irin wanda za a sa da'ira yanzu mu dinga yi sai zakara ya yi kiran sallarsa, mu yi namu kiran sallah, mu je mu yi sallah, shi ya ci gaba da riƙa muna. Don haka ina so in ja hankalin matasa, kuma ina barka da zuwa na Sharu wanda baya son a faɗa, wanda ya zo, Sharu Usman Ibnu Ali, Allah ya saka masa da alheri. Yana ɗaya daga cikin masu halartar tarurrukan maulidi da tarurrukan zikiri, wanda inda duk za a yi tare da shi ake yi. Gashi Allah ya kaddari ya shigo garin Rijau, duk rashin kyan hanyar da duk yadda abubuwan suka kai. Shekaran jiya yana Gabon, muka yi magana shekaran jiya ranar Alhamis. Kaga jiya ya sauka, har gashi ya ji tambarin Rijau na la ilaha illallah, gashi ya kawo jiki, kuma ina zato ko nan zai kwana ko zai yi gaba, Allahu alam. Allah da ya saka da alheri, Allah ya ƙara karama. Yan uwa, mun zo Rijau ne kamar yadda aka saba taron zikiri. Zikiri akwai abubuwa guda uku ciki. Na farko akwai addu'a ga marigaya, na biyu akwai addu'a ga masu rai, na uku akwai addu'a ga musulunci da ƙasa na zaman lafiya. Shi ake nufi da zikiri: addu'a ga marigaya, addu'a ga masu rai, addu'a ga musulmi da ƙasa, ma'ana musulunci da ƙasa. Shi ake yi wurin zikiri ko wurin maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi dai zikiri, kamar yadda shugaba ya ba da saƙo, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah, shi ne zikirin. Muna jan hankalin zakirai, akwai madahu, akwai zikiru. Zikiru daban, madahu daban. Shi madahu ba hana ba. Akwai wanda zaka ji sun yi da'ira suna ya sayyidi in yasi, ya sayyidi in yasi, ba zikiri suke ba, wannan yabo ne. Kamar yadda ɗan zage yake gaya mana, ana ambatar Maulana Sanusi, Maulana Sanusi, shi ma yabo ne, amma ba zikiri ba ne. Irin wannan taron an buɗe da'ira, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi, ko Allahu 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 Allahu, har a gama. Haka ake son zikiri. Ko la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Famanmu da jama'a yanzu, dan me ake zikiri ake rawa? Ita rawa daban take, zikiri daban yake. Amma ga ƙa'idar shari'a na fiƙihu, duk abin da ya kawo rawa, to hukuncin abin nan da ya kawo rawa shine hukuncin rawar. In kiɗi ne da saɓo ya kawo rawa, rawar saɓo ce, kiɗin saɓon ne, waƙar da ake ana alfasha ciki saɓo ne. In yabon annabi ne ya kawo rawa, yabon annabi Allah ne ya fara, wa innaka la'ala khuluqin azim. Ina fatar a gane.
Yabon yasa aka yi rawa, shine Shehu ke cewa wa arqusu law anni fatan yuhsinu raqasa. Don haka rawa yabo, yabon yabo. Idan zikiri ya kawo rawa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lallai zikiri kuka zo. To in zikiri ya kawo rawa, rawa zikiri, zikirin zikiri. Ina fatar a gane. Abun duk da ya kawo rawa hukuncinsa kenan. Saboda haka in akwai jahilci da son rai na abubuwa suke ɓaci gaba ɗai, duk sai kaga abu ya rugushe. Sai ka ɗauki wata manufa ka ɗora ma mutum ba ita ba, kuma ka yi tsaye wai kan wannan manufa yake. In ka yi haka ka ɗora ma Allah wannan, ka ɗora ma Allah zalunci. Allah ku ba zalumi ba ne. Ni ina da manufa ta daban, kai taka manufa daban, sai ka ɗauki wata manufa ta ɓanna ka ɗora mini, ka ce ita ce manufata, ka yi tsaye ita za a ɗauke ni wai nan duniya, in ma an je lahira ita za a ɗauke ni. Ni ba ban gane ƙungiya na haka ba sai da aka haɗa mini 'yan agaji na kowace irin ƙungiya, aka ce in jagorance su. Sai na dinga yi musu wa'azi. Ina wa'azi, in lokacin sallah yayi kusa tun daga ƙarfe 1, in ce ba mu tahiya da wanda bai sallah, amma ina son kowa ya samu natsuwa. Nan garin akwai masallatan irin kowa, kowa ya je masallacin da ya yarda da shi ya yi sallah. Mun ba da minti 30. Idan kuka dawo, ni kuma jagoran ku don ban azahar sai 2 ta yi, sai in ta yi in yi, kuma ku tsaya muna nan. Sai aka burge suka ce wai wannan shine Shehu Yusuf Nuru aka ce shine, ce me yasa ba a bari mu saurare shi? Sai wani ya ce ku saurare shi ku koma irin shi, ai ba a yadda. Wallahi malam ban san haka suke ba sai yanzu. Haka kurun wai sai a ce wai abin nan da kake nihi shine wai har ga Allah, wai har haka Allah. To sai na ce musu na rantsi da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu bauta ma Shehu Ibrahim. Wallahi malamin mu ne, yana son Allah, yana son Annabi. Allah ya ce abi malamai saboda a samu tsira, ittabi sabila man anaba ilayya. Shi yasa muke bin Shehu Ibrahim, amma wallahi ba mu bauta masa. Na ce kuma billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba mu bauta ma Shehu Tijjani. Shehu Tijjani sharifi ne, jinin Annabi alaihi salatu wasalam, balarabe ne ba Quraishi, ya haddace Qur'ani tun yana dan shekara 7, bai cika shekara 20 ba sai da ya zama in dai rubutu ne nan a takarda duk duniya Shehu Tijjani bai da malami. Kuma wallahi saboda haka yayi kama da kakansa Annabi Muhammad, don haka dai muke son sa. Kai kare da karau shi kansa Annabi Muhammad wallahi ba ma bauta masa. Shi ya ce ba a bauta ma kowa sai Allah, shi ya gaya mana haka. Allah wahdahu ne la sharika lahu. In jama'a ma ba sani ba, shi ya ba za muke askaru. Askarun nan muna yin shi ne saboda mu tabbatar da Allah Allah ne shi kadai, ba a hada shi da komi, laisa kamislihi shay. Don haka muke askaru. Kowannen mu kuma sai ya fahimci abin da ake nufi, sai kidahumi ya fito fili ya dubi arifi masanin Allah, wanda ya san Allah, baya wasa da Allah, baya wasa da jakadun Allah, su ne annabawa, baya wasa da malamai, baya wasa da shari'a, ya dage ya riƙe ta jabau jabau jabau. Sai ka ji shaidani ya buɗe baki ya ce wai shi wannan shine kafiri, wai shine musulmi a halin sunna shi kuma. Haka kurun mutum ya tashi ya ɗaga hannu ya yabi kansa. Wala tuzakku anfusakum walakin Allah yuzakki man yasha. To don haka ni ban san haka nan ba sai ga wannan, sai na ga ashe duk mutumin da zai wanke kansa shi ba wankakke ba ne, ba ka iya wanke kanka, Allah ke wanke mutum. Da duk kace na kirki ka lalace. Kullum ga yama kanka kai ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man tawaba'a rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Duk wanda ya girman kai Allah zai ƙasa da shi, wanda ya ƙasa da kansa Allah zai ɗaga shi. Duk duniya da lahira da sama da ƙasa Allah bai yi halitta kamar Annabi Muhammadu ba. Kuma ba wanda Allah ya ba abin da Allah ya ba Annabi Muhammadu. Ba a taɓa wani halittar Allah wanda da ransa da mutuwarsa duk ci gaba yake ba sai Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ya gaya ma kowane musulmi, iza ma tabnu adama in qada amaluhu illa min salasin, sadaqatun jariya Aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladun salihun yad'u lahu. Sadaka mai gudana, ko ilimi da ake amfani da shi, ko ɗa na ƙwarai wanda ke maka addu'a, su ne kawai. Amma wanda duk ya mutu aikinsa ya yanke, babu aikin alheri, ba a kuma rubuta shari, an naɗe littafinsa. Amma banda Annabi Muhammadu,